Wani hanya mace za ta bi wajen tsara kanta daga tumbi da kitse da ciwon kafa da ciwon gwiwa, har ma ta samu kanta wajen cutar diabetes? Malam ya ce na farko shine ki daidaita abin da zaki ci. Na farko, kar ki sa jan nama a gaba ya zama kullum shine abincin ki. Inda hali hatta naman miya ma ki rage ci. Na biyu, kifi, wannan bakin kifi wanda za ku gan shi mai katon kan nan, musamman na kiwo, aka ce shi ma ki guji cinsa. Na uku, aka ce duk abin da ya shafi lemo na kwalba, shi ma aka ce ki takaita shansa. Na huɗu, aka ce akwai wasu chemical da kuke sha, a sa chemical, a sa flavor, a sa siga, a haɗa aya, a yi wane ne, aka ce shi ma waɗannan abubuwan ki rage shansa. Wato duk abin da ya shafi zaƙi ana so ki ƙaurace masa. Zaƙin da ake gani bai da illa a tattare da ke shine suka ce al'asal ta zuma. Sannan suka ce yana da kyau hatta abin da ya shafi biredi, in kina son zaman lafiya kar ki kuskura ki ci biredi da dare ki kwanta. Ba a so ki ci tuwo, kina cin tuwo ba ki awa 1 awa 2 ba ki kwanta, aka ce ba a so. Sannan aka ce daga lokacin da kika fara jin kafanki ya fara nauyi, tsayuwan sallah yana baki wahala, bayanki yana ciwo, kafaɗinki kamar an ɗora miki kaya, ɗan ciwon kai, bushewan baki, ɗan tashin zuciya, aka ce to akwai alaman uric acid a tare da ke. Aka ce shi wannan uric acid abin da za ki yi maganinsa na farko shine sai ki duba ciye-ciyen da kike na protein sai ki rage. In na ki sha shayi kar a sa madara, wake ki rage cinsa, kifi ki rage cinsa, nama ki rage cinsa, siga ki rage shansa. Za ka ce to sai ki samo ganyen mangwaro guda 14. Wannan ganyen mangwaro guda 14 ana so ki tafasa shi. Suka ce menene fa'idarsa? Suka ce fa'idarsa na farko shine idan kina da tumbi da kitse a jikinki zai magani. In kina da wani tsohon asma wanda kika shekara da shekaru yana damun ki, kika tafasa guda 14 da fiye wata guda 4 aka tafasa, ki sha da safe ki sha da yamma, duk asmar da yake damun ki ko da inhaler kike yawo Allah zai raba ki da shi. Haka aka ce arthritis, wannan ciwon sanyi, aka ce Allah sai ya raba ki da shi. Sai aka ce to ita kuma in kuma mace tana da ciki kuma tana fuskantar wannan, aka ce ai in ta samu ganyen mangwaro tana sha, aka ce to da izinin Allah bayan ya mata magani na ciwon kafa da ciwon gwiwa, aka ce hatta ciwon sigar da mace take da shi in tana da ciki yana raba ta da shi, hawan jini yana raba ta da shi, kuma za ta zo naƙuda, sauƙin naƙudar da za ta samu sai ya fi naƙudar da ta yi a baya, kuma za ta haifi yaron da lafiya, kuma ba za ta samu ƙarancin ruwan nono ba, kuma yaron ta ba zai samu ƙarancin cutar sanyi ko ya zo ya samu pneumonia ba. Da shi sa ka ce tafasa ganyen mangwaron tana shansa, wannan abu ne da yake da tasiri da mahimmanci sosai. To bayan ganyen mangwaro kuma ita kanta mace za ta iya samun ganyen gwaiba. Wato daga cikin fa'idar ganyen gwaiba suka ce bayan ya taimaka ma garkuwan jiki, ya ƙara ma jiki lafiya, yana taimaka ma ƙwaƙwalwa, yana taimaka ma ƙarfin ido. Shi yasa aka ce ita mace wacce ta kasance take tafasa ganyen gwaiba, to kamiya na ganyen gwaiba guda nawa ake so? Aka ce kar ta wuce guda 19, kuma sai ta wanke shi da gishiri. Shi kuma ba fiyota guda 4 ba, ai fiyota guda 4 yana alaƙa da lita 2 ne. To guda 19 nan sai a sa fiyota guda 5, ya zama lita 2 da rabi. Wannan lita guda ɗayan nan zai ƙone sai ya zama miki lita 2 da kaɗan. To shi kuma fa'idar ganyen gwaiba a kin mace yana rage mata kitse wanda yake zuciya. Akwai matan da za ta sami kitse a zuciya sai kuga tana yawan haki, wani lokaci kuma tana tafiya gabanta na yawan bugawa ɓat-ɓat, ko faɗa ta yi ma yaro sai tana huci kamar maciji, jininta yana yawan hawa. To wannan sai aka ce abin da za ta yi guda ɗaya shine sai ta samu ganyen gwaiba ta tafasa shi tana shansa so 3 a wuni, ta sha da safe sabahan qabla al-futur, kafin ta karya ake so ta sha, amma kamiya adadinsa ya ake so ta sha? Sai aka ce kar ta wuce fanjanil kabir. Yaya girman fanjanil kabir yake?
Shine aka ce sai ki samu ruwan pure water 50 cl ne, sai ki raba shi gida biyu, ya zama nawa? 25 cl. Sai ki sake raba ɗayan biyu, ya zama nawa? Ya zama nawa? 12 and a half. Sai aka ce sai ki ɗora, ya zama za ki sha pure water rabin pure water da kwata kenan. Domin an tambayi wani malami, ana ce masa Diktar Muzaffar, aka ce shin a bincike na hasashen likitocin musulunci suna da dose na magani, a sha adadi kaza, adadi kaza? Ya ce su suke da shi tunda manzon Allah shi ya fara yi. Aka ce me dalili? Ya ce manzon Allah ya ce duk wanda ya ci dabino guda 7 ajuwa, babu sammu da sihir da zai kama shi. Ya suka ce to ai manzon Allah ya fara bada adadi tunda ya ce adadin 7. Anas ibn Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai sha magani yakan sa tsabar habba a hannunsa, sai ya yi bismillah, sai ya zuba a baki, sai ya ɗauki ruwa sai ya sha. Ya ce duk cutar da take damun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya warkar da Annabi Muhammad. To wannan ganyen da zaki dinga tafasawa kina sha, daga cikin alkhairin da ake so ki samu shine duk matar da take da matsalar hawan jini, ganyen gwaiba yana da sinadaran da yake rage mata hawan jini, sannan kuma yana rage kitse da yake zuciya da kuma wanda yake cikin jini. Sannan ganyen gwaiba yana taimakawa mace wacce take da ciki, musamman matan da take da ciki tana buƙatar wasu sinadarai da suke taimaka mata. Akwai matan da sai ta samu ciki sai jinin ta ya dinga hawa, akwai matan da sai ta samu ciki sai shugar ta ya dinga hawa. To ganyen gwaiba yana daga cikin ganyen da Allah ya albarkace shi wadda duk yake taimakawa. Shi yasa aka ce ma yana taimakawa ƙwaƙwalwa, yana ƙara ƙarfin ido. Amma shi matsala na ƙarfin ido ba wai shi ne ba, akwai abin da ake buƙata ki kiyaye. Na farko, shekarunki yana wuce 30, kina dosan 40, to duk wani abin da ya shafi suga, suka ce a wuni kar ki wuce cokali 6 na cokalin suga. Duk abin da ki sha kada ya wuce cokali 6. In akwai wani abu a ciki aka ce kada ya wuce babban cokali, kar ki wuce babban cokali. To idan mace ta yi amfani da waɗannan, sai aka ce to akwai wasu cututtuka, in ji Dr. Muzaffar a cikin littafinsa na At-Tadawi bil A'shab wan Nabatat, ya ce akwai wasu manyan cututtuka da suke damun mata kuma sukan taɓa maza. Ya ce bincike da aka yi na farko, akwai wani ciwo, ban san sunansa da Hausa ba, amma Larabawa suna da shi, Turawa suna da shi, shine ciwo na Parkinson. Za ku ga mutum yana girgiza da kan haka, yana girgiza, yana magana yana rawa, yana tafiya baya iya tsayawa yana rawa. Da suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan jini, waɗannan cututtuka da mutumin da yake fama da matsala na ciwon zuciya, suka ce babu maganin da ya dace ya amfani da shi kamar auraqu mauz. Menene auraqu mauz? Menene almauz? Menene almauz? Ha? Wani iri? Ha? Wanne? Bahaushe ai bai da ayaba a ra'ayi. Ayaba daga Indiya yake. Da ayaba da mangoro da dalbajiya duka itatuwa ne na ƙasar Indiya. Gwanda daga Brazil yake. Sardauna shi ya kawo dalbajiya. Moringa, menene moringa da Hausa? Zogale shi ma daga Indiya yake. Idan an ce almauz, kawai ayaban da kuka saba amfani da shi. Min fawaidil mauz, daga cikin fa'idar da ayaba yake da shi na farko shine yana taimaka ma zuciyar ɗan adam, kuma yana taimaka ma kuzari da ƙarfi, kuma yana ƙara ma garkuwan jiki lafiya. Amma saraɗi suka ce kuma yumna ko mamnu, an hana li mardu sukkar, mutumin da yake da cutar diabetes ya amfani da shi. Amma mutumin da yake da matsalan calcium, take da matsalan uric acid, take da matsalar hawan jini, take da matsalar zuciya, suka ce yawan cin ayaba yana da tasiri. Amma kam adad da ake so ta ci, sai wannan malamin ya ce to hatta ayaban ma in za a yi amfani da shi, in kika wuce ka'idar da aka ce ba zai amfani a jikinki ba. Aka ce guda nawa ake so? Aka ce ta samu kabirul mutawassit. Akwai wannan shi ba babba ba, shi ba gajere ba, za ku gan shi shi ba gajere ba, shi ba dogo ba, kamar matan Zaria za ku gansu su ba dogaye ba, su ba gajeru ba.
Haka ne? Yawanci 'yan Zariya za ku ga su ba dogaye ba, su ba gajeru ba. Ina kamar ladanin da ya zo, ɗan Zariya ne ko? Ha? Amma kaga duk wayannan ba 'yan Zariya ba ne. Ga kamaraman ma. To haka za ku gansu 'yan dugul haka, kamar kun fito daga Kaduna, za ku ga duk haka suke. To irin wannan ayaban ana so karki wuce guda uku da safe. Shi yasa aka tambayi Hashim Abdallah, aka ce shin a fahimtarsa ya wani bincike ya yi akan maganin qurhatul mu'addada? Ya ce ya yi bincike, babu maganin da ya fi tasiri ko da mutum yana aman jini sanadin cutar ulcer. Ya ce in ya yi amfani da abu guda biyu kafin ya karya na sati ɗaya, ya ce da izinin Allah duk cutar ulcer da yake da shi, namiji ko mace, wadda yake fitar da jini, ya ce sai Allah ya warkar da shi. Ya ce da safe shine a samu ayaba, ayaban amma ya zama nunanne, don in ya zama ɗanye kuma ya ce zai sa wa mutum heartburn. In ya zama nunanne, da safe aka ce ki ci guda uku. In kika ci guda uku, kina gama cinsa kuma ki sha ruwa mai sanyi mubasharatan. Ya ce duk matan da take da cutar ulcer ko ciwon zuciya ta yi sati, in Allah da za ta warke. To shi ganyen ayaba wani hanya ake amfani da shi akan waɗannan cututtuka da ya lissafo? Ya ce da mace tana fama da matsala na cutar kansa, shine daji, shine da Larabci ake ce masa sartan. In ta samu ganyen ayaba ta wanke shi da gishiri, sai ta dafa shi, amma adadin dafa magani ba a so ya wuce lita 2, domin lita 2 nan ana buƙatan ki kasa shi ne a wuni, ki kasa shi kashi huɗu. Daga cikin kuma kashi hudun da ake so ki kasa shi shine shan farko. Shan farko ana so kar ki wuce adadin 50 cl, shine kamar girman fiyota guda ɗaya. Ana so ki sha shi da safe kafin ki karya, ki sha shi da rana kafin ki ci abinci, ki sha shi da yamma, ki sha shi da daddare kafin ki kwanta. Kin ga an samu lita 2 kenan. Kin ga 50 cl guda biyu shine lita 1, 50 cl guda biyu shine lita 1. To wannan shine ka'idar da malamin ya ce duk matar da ta sha adadin wannan ruwan, na farko bai mata yawa ba kuma bai karanci a jikinta ba. Ya ce to in ta tafasa ta sha ganyen ayaba, daga babban abin da za ta fara ji shine fitsarinta zai canza, na biyu kuma baccinta zai canza, na uku kuma cin abincinta zai canza, na huɗu kuma za ta samu sauƙin nauyin jiki tare da kuzari lokacin da take tafiya. Amma in kuma tana cin ganyen ayaban, tana shan ruwan ganyen ayaban kuma, ya ce dole ta kiyaye wasu abubuwa. Na farko, dukkan wani abincin da yake da kitse wanda zai dinga ci, ki ci shi ki ji mutuwar jiki, ki rabu da shi. Gishiri ki rabu da shi. Suga yayi yawa a cikin abu, ya ce ki rabu da shi. To waɗannan yana daga cikin abin da ya kawo yana da tasiri akan matar da take fama da cutar hawan jini da kuma ciwo na kansa. Amma shi magana akan sartan, ciwon kansa, ya kawo itatuwa guda huɗu, kuma ya kawo hanyoyin da mace za ta bi. Ya ce akwai matan da bai zama kansa ba, mana ƙari ne a cikin nononta, kuma yanzu likitoci suna ba da shawaran a cire shi. To wannan cire shin nan, in an cire shi me zai biyo baya? Farko shine sai ta samo ganyen gwanda. In ta samo ganyen gwanda, ya ce sai ta yi blending ɗinsa, ma'ana sai ta niƙa shi ko ta saɓa shi, sai ta samu asalin kan nonon da yake da ƙurjen, ya ce sai ta shafe shi. Na biyu kuma sai ta dafa ganyen gwandan. In ta dafa ganyen gwandan, guda ɗaya ake so ta dafa shi da lita 2. Lita 2 na kuma ganyen ya danganta, akwai ganyen gwandan da yake da girma, akwai kuma wanda bai da girma. Idan girman san ya kai matuƙar girma, raba shi biyu za ta yi. In kuma madaidaici ne, aka kafin nan ya ce sai ta wanke da gishiri. Aka ce me dalili? Ya ce bata san ƙwarin da suka hau kai ba, bata san kuma ƙurar da ya hau kai ba. In ta wanke da gishiri sai ta sa masa lita 2, amma ya wuce lita 2, saboda idan ya sha wuta zai koma baya. In ta dafa shi da safe ana so ta sha, amma in ta fara shan safa, duk abin da ya shafi abin da yake haifar da kitse a jiki, musamman kifi, musamman suga, musamman jan nama, ita duk sai ta yi haƙuri ta dakatar da su. To wannan ana so ta sha shi da safe, ana so ta sha shi da rana, ana so ta sha shi kuma da yamma. To wannan da izinin Allah za ta samu rigakafi da kariya, kuma in ta tana yi yana ƙona wannan asalin ƙarin da yake cikin nonon, kuma tana samun sauƙi, kuma nonon zai daina mata nauyi. Sai dai daga cikin shawarin da wata malama ana ce mata Khansa Abdallah, Mata ce daga cikin manyan mata a ƙasar Misra da take bincike da rubutu akan abin da ya shafi matsalolin mata. Ta ce binciken da suka yi a kusa-kusa sun gane abubuwan da yake illa wa mata. Rigar nono yana taimakawa mace wajen ƙara haifar mata da wata fitina. Aka ce wani irin rigar nono? Ta ce duk macen da take amfani da rigar nono mai soso, ya ce yana da hatsari. Ta ce na biyu kuma da rigar nono mai ƙarfe. Ta ce duk matan da take sa rigar nono mai ƙarfe ba ta rabuwa da ciwon haƙarƙari. Ta ce to ya kamata a haƙura da su. Sai aka ce to kina so ki kora sanya rigar nono gaba ɗaya? Ta ce a'a, ai akwai rigar nonon da ake amfani da shi bai da roba, bai da ƙarfe, kuma bai da soso. Ta ce mata suna amfani da shi. Har ta buga misali, ta ce duk matan da take fita ƙasashen da suka ci gaba, irin ƙasar Ingila, irin ƙasar Faransa, matan da suka ci gaba, rigar nonon da ya fi tsada a duniya, ta ce bai da soso, bai da ƙarfe. Gashe wannan hanya ce da za ku bi sai ku kare. To akan samu mace kuma tana fama da ciwon koda, akan samu mace kuma tana fama da ciwon hanta. To sai a duba a gani menene ya haifar miki da ciwon kodan nan. Malam Muzaffar da shi da Malam Abu Marwan al-Andalusi suka ce abubuwan da suke haifar mace da ciwon koda fa suna da yawa. Akwai kidney stone, akwai kidney infection. Kidney infection ya ce cuta guda huɗu za su iya kawo mata. Na farko, idan tana da cuta na UTI, shine urinary tract infection, ciwon sanyi, ko PID infection, shi ma duka ciwo ce ta sanyi. Ko mace kuma a samu tana shaye-shayen magunguna na mata, bata yadda ba ita sai ta zama 'yar ƙwaya, bata yadda ba ita sai ta zama 'yar diramar Hausa. Shine shaye-shaye. Duk matan da za ta kalli wani shiri a talabijin ta ce za ta yi ta zama kaza, wallahi shi yasa wannan malamin ya ce duk matar da ta ce za ta baki magani don ki sha ki ni'ima, wallahi ta raina miki hankali. Ya ce babu matar da bata da shi sai dai matar da ta samu matsala, ko rashin lafiya, ko rashin kwanciyar hankali, ko yunwa. Amma baki da matsala na jinya, ki ci abinci mai kyau, ki samu kwanciyar hankali, ba abin da ya kai shi kwanciyar hankali. To shaye kidney infection. To idan mace tana da tsakuwar koda, menene ya kamata ta yi? Domin hatta a likitance an gano in aka yi operation ɗinsa aka cire shi, shekara ɗaya biyu zai iya dawowa. To me ya kamata ta yi? Tana da zaɓi guda biyu. Za ta samun ganyen mangwaro ta busar da shi a inuwa ta niƙa. Kullum da safe sai ta ɗebi cokali 3 sai ta sa a tafasasshen ruwan zafi, sai ta bar shi da daddare ya kwana, da safe sai ta ɗauka ta sha. Idan ta sha shi ba za ta ci abinci ba sai bayan awa ɗaya. Wannan a tsakanin kwana 2 zuwa 3 yana fasa dutsen, ya rugurguza dutsen, ya fitar da shi. Suka ce yana breaking ɗinsa, yana pieces ɗinsa, yana flushing out. Akwai mutanen da na sani, ɗaya ya ce min shekaransa 2 ana masa operation na kidney stone, in aka yi kuma ya dawo. Yawan shan ganyen da kike yi kuma in kina sha kuma zai healing, mana zai cike wannan gudun, zai warkar da wannan raunin. A ai adadi zaki busar da shi yadda zaki nika ne har ki samu adadin ɗiban cokali 3. Yanzu idan mun ce ki busar ki ɗebi cokali 3, ai ba mu za mu ce ga adadin ganye kaza ba. Duk da dai mangwaron Zaria da bambanci da na sauran garuruwa. Na ga garin akwai mangwaro, masha Allah. Sannan kuma ba a son sabon toho. Shi sabon toho aka ce bai zama matured ba, duk abin da ake buƙata na sinadari a jikinsa bai kai ba. Sannan na biyu, ana amfani da bakdunus. Ganyen bakdunus yana cire tsakuwar koda, yana rugurguza ta, kuma yana fitar da ita da izinin Allah, kuma yana warkarwa. Shi yasa aka ce adadin kwana nawa ya kamata ta yi? Aka ce na farko ta fara kwana 10, daga satin da ta fara za ta ji ciwon da yake mata na gefen wajen kodar yana raguwa, sannan fitsarinta kuma zai karu. Aka ce tana cikin yin fitsarin, wata za ta iya ganin tsakuwan, wata kuma sai dai ta ji ya fita, sai dai ta ji ba ciwon. To idan kina sha kina jin raguwan ciwon yana sauka, aka ce sai kin yi wata kina sha, saboda bayan ya fitar da na ciki kuma zai warkar da gurbin inda tsakuwar ta zauna. To shi parsley, bakdunus, ina yake?
Wannan shine parsley. Kun san parsley? Akwai Bayarbiya nan? Ha? Akwai Bayarbiya? A'a, ba biyar ba, asalin original. Dan akwai Bayarbiyan da aka haife ta a Zaria, ta tashi a Hausa, bata san itatuwan su na can ba. Irin can irin ki ne ci haka? Ina Bayarbiyan? Ha? A'a, ke Bayarbiya ce? A Bayarbiya nake nema. Ba Bayarbiya na? Yanzu duk nan ba Bayarbiya? To Allah ya sauwaƙe. Akwai Ibra nan? To dama da akwai Bayarbiya, ina so ne ta bamban. Akwai Ibra? Ibran Zaria ko na can? Na can? A? Ke Ibra ne? Ke Ibra ne? Abin da yasa na ce da Bayarbiya ko Ibra, mutanen Kogi State sun yi sharing border Kabba, Kabba ko? Kabba, Kabba ko? Kabba ne ko menene? Ina ne garin su Dino Melaye? Ha? Kabba. To wa'annan mutanen suna jin Yarbanci kuma suna da al'adan Yarbawa. Saboda haka duk itatuwan da Yarbawa suke da shi suna da sani. To Yarbawa suna kiran wannan da wani yare. Suna da parsley. To na so da akwai Bayarbiya ta gaya mana shi, in ta gaya mana ta gan shi ta san shi. Mafi yawan waɗannan itatuwan ana da shi, amma matsalar saboda mu ba mu amfani da shi. Amma ƙasashen kudu irin Yarbawa, Inyamurai, yawan amfani da ganyayyakin da suke yi suna da shi da yare. Yasa muka ce muna son Bayarbiya. Me kuke ce ma ayayau da Hausa? Ayayau. Ewedu. Me ewedu da Hausa? Ha? Duk dai ba Hausa bane, shi ma yaran ne. To Bakdunus sunansa kenan da Larabci, tunda ba a samu waɗanda za su fassara mana ba. Bai da suna da Hausa sai dai da Turanci parsley. Idan kuka je wajen masu ganye kuka ce musu kuna so su ba ku parsley, spelling ɗinsa parsley, parsley. Da Larabci sunansa bakdunus. Bakdunus. Wannan parsley bil Arabiya bakdunus. Na farko, duk mace wanda take fama da ciwon kafa da baya da gwiwa wanda cutan uric acid yake haifar da shi, in ta sha na yau, gobe, jibi, in Allah ya yarda, in ta kiyaye abin da aka hana ta na ci, za ta warke. Na biyu, duk mace wanda ta samu matsala na cuta na mara, lokacin da ta zo fitsari tana jin zafi, fitsarinta na canza kala, sannan tana samun ciwon kai, tana samun tashin zuciya. In ya kike da ita ta kai shekara 14 ko 13 tana fitsari kwance, ko kuma mata aure ko budurwa, in ta shiga bayan gida ta zo fitsari tana jin zafi, sannan kuma fitsarin yana fita har da kala kaman ja, tana cewa rana ne, sannan kuma ba ta iya riƙe fitsari, tana fitsari yanzu in an jima za ta koma. Wannan duka alama ne na UTI, urinary tract infection. Wannan ciwo kuma mafi yawan 'ya'yanmu sun fi ɗauko shi daga banɗakin makaranti da islamiyya. To idan 'yarki tana fama da wannan, sai ki ɗauki wannan ganye na bakdunus wadda ake ce masa parsley. Duk wasu jihohi a Najeriya, tun daga jihar Kaduna har ki je jihar Maiduguri da Yola da Adamawa, da izinin Allah duk tsadar da za su miki na ₦100 ya isa ki dafa ma 'ya'yanki guda biyar ko guda bakwai su yi amfani da shi. Saboda Allah ya masa albarka, duk tsadar da za a miki na ₦100 ya ishe ki.
Tunda a Najeriya dai Maiduguri yana daga cikin jihar da yanzu ba inda ya kai shi tsadar rayuwa, sakamakon yaƙin da ake da kuma NGO da suka je. Da yanzu a Maiduguri rayuwar da suke fama da shi na tsada, muna musu addu'a Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya sauƙaƙa rikici da tashin hankali da tsadar rayuwa. To a Maiduguri ma in kika sayi na ₦100, da izinin Allah zaki dafa ke da iyalanki ku yi amfani da shi. Ashe kuwa a Jos inda ake fitowa da shi, na ₦100 zaki iya sha da ke da iyalanki na kwana 1 da kwana 2 kenan. Da wannan parsley an gano cewa yawan shansa hatta ƙiba da mace take da shi ma yana rage ƙiba. Sannan kuma parsley yana maganin ciwon da yake damun mutane na ciwon kafa wanda ake ce masa uric acid, kuma yana maganin UTI. Sannan shi kansa parsley, in mace tana yawan tafasa shi tana sha, in tana da hawan jini, tana da diabetes, yana samun sauƙi da izinin Allah. Sannan mafi girman abin da suka ce, yana da manyan sinadarai, akwai vitamin A, akwai vitamin E, akwai vitamin K. Suka ce to tunda akwai vitamin K, in kina da matsalan calcium kina shan sa, wannan matsalar da kike da shi na calcium, insha Allah ta'ala za ki samu sauƙi. Sai dai ki sha shi with limit, ki sha shi da ka'ida. In kika mai da shi ruwan sha, to za ki ji kuma kina rama, domin shi yana da ƙarfi sosai a jiki wajen rage kitse da cire cututtuka waɗanda suke cikin jini. Shi yasa aka ce in kika fara shan sa na sati ɗaya sai ki daina, sai bayan sati ki ci gaba da sha. Amma yaran da suke fama da waɗannan ciwo na fitsarin kwance, za ki iya ba su kamar na kwana 10. To shi yana buƙatan a haɗa shi da wani abu. Aka ce eh, akwai dalilin da ake haɗa shi, domin shi tunda yana da sinadarai na antioxidant, aka ce to hatsarinsa shine mace mai ciki in ta sha zai iya zubar mata da ciki. Saboda haka parsley mata mai ciki ba za ta sha ba, mata mai shayarwa ba za ta sha ba. Shi aka ce to kuma matan da al'adanta yake zuwa, samu budurwa ta yi sati 2, ta yi al'adanta ya wuce da sati ta 2, wata 3 ma ba ta al'ada, kuma ba ciki take da shi ba, budurwa ne. Aka samu mata aure ba ciki, al'ada ya ɗauke mata. Idan kika samu wannan ganyen parsley, kamar yadda kika ga wannan ganye, kika same shi, kika samu ɗanyen citta guda ɗaya, kika kankare shi, kika haɗa da wannan, kika dafa, da safe kafin ki karya ki sha, da rana ki sha. Suka ce duk dakatawar da cutar da jinin al'ada yi, in sanadin ciwo ne, kina shan sa na kwana 2, da izinin Allah da ki samu sauƙi. So biyu a rana. Amma mace mai ciki ba ta sha. To bayan parsley akwai wani da Larabci ana ce masa kirfas. Wannan kirfas da Turanci ana ce masa celery. Celery, celery, cinnamon. Da Larabci sunansa kirfat, wannan kuma kirfas. Wancan kirfat, wannan kirfas. Wancan da Turanci cinnamon, wannan da Turanci sunansa celery, celery. To shi kuma wannan suka ce fa'idansa yana yi wa mutum biyu, annisa wa rijal, mata da miji. Wai me yake sanya wa mace har take kaiwa ga shaye-shayen magungunan mata? An tattauna da ke layin mata ne, sai wace mace ta yi rubutu akan abin da ya shafi amradin nisa lil udwi, matsalolin mata amma na sanyi. Ta ce iya nazarin da ta yi, cututtukan da suke sanya wa mace ta samu ɗaukewan sha'awa har ta kai ga tana shaye-shaye, ta ce cututtukan ba sa wuce manya guda uku. Na farko, matan da take da PID, shine kuke ce masa toilet infection. Na biyu, matan da take da ovarian cyst, wani tsiro ne a bakin gefen mahaifanta na gefen dama. Matan da take da cutar fibroid. Ta ce to duk waɗannan cututtuka suna sanya mace lalura, suna ɗauke mata sha'awa. Amma fasikuli jami'iha, wanda ya fi girma shine matan da take fama da ciwon sanyi. Wannan ciwon sanyi wanda ya haifar mata da abubuwa kamar haka. Shi yasa likitoci suka ce daga cikin sign and symptoms na PID infection akwai abubuwa guda tara: akwai headaches, akwai nausea, akwai vomit, akwai back pain, akwai itching, akwai pain during intercourse, akwai bleeding after intercourse, akwai irregular menstruation, akwai discharge with odor, akwai general weakness of body, shine ciwon kai, Tashin zuciya, yunkurin amai, ciwon baya, zafin fitsari, zafi lokacin da mijinta ya sadu da ita, bayan mijinta ya gama saduwa da ita sai jini. Sannan al'adanta kuma zai ki tsayawa, a wata ɗaya za ta yi al'ada sau biyu, sau uku. Sannan zai sa wani ruwa ya dinga fita daga gabanta har yana ɗan wari. Sannan zai canza mata kalan ido, idon ya dinga ƙaiƙayi. Wata rana ta zauna za ta dinga jin jikinta kamar ana muntsiri, kiyashi na bi. Wata rana tana zaune za ta dinga jin duburanta na ƙaiƙayi, sai ta sa hannu ta ɗan yi susa. Da sai aka ce duk matan da take da wannan, duk abin da yake na abin da ya shafi alaƙa tsakaninta da mijinta babu. Sai aka ce to me za ta yi? Sai aka ce sai ta samu celery wannan. Idan ta samo celery guda ɗaya haka kaman wannan, sai ta cire nan. Idan ta cire sai ta jefar. Wannan sauran ganyen sai ta samu ɗanyen citta, shine zanjabil, sai ta samu guda ɗaya. Ba mamaki wata ta ce tana da ulcer, in ta sha citta yana sa ta zafin zuciya. Sai aka ce kin wuce ka'ida ne, amma ka'ida sinadarin citta baya sa zafin zuciya, domin shi yana daga cikin abin da yake sanya ma narkewan abinci da wuri. Shi na aka ce kin sa shi yayi yawa ne. Ƙwayan citta guda ɗaya in aka markaɗa shi aka cire ruwansa, aƙalla ana so a sa masa ruwan fiye wata ɗaya da rabi, to ba zai miki illa ba. Da sai a ɗauko citta ɗanya guda ɗaya, sai a ɗauko tafannuwa. Tafannuwan ya kamata ki samo dunkule guda. To ya za ki gane a cikin dunkulen? Sai ki fasa, sai ki lissafa ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, sai kin kai guda 12. Domin akwai dunkulen da bai kai 12 ba, akwai dunkulen da ya fi 12. Idan ya gaza 12, maganin ba zai tasiri ba. Da sai ki sa a ciki. Daga nan sai ki je ki samo albasa. Albasa da farin albasa da jan albasa, wanne fi magani? Fari ko? Akwai aya, akwai dalili? Akwai dalili. Ai magana ne na ilimi, ba littafi ne a hannuna ba? To a sai ku kawo, kar ku kawo min da ka. Ha? Haka aka ce na magani? Wannan malamin ya ce duk wanda ya ce in za ki yi amfani da albasa ki samo fari ko ja, yana so yi wasa da hankalinki ne. Ya ce bisa ka'ida ma ɗan adam yana rayuwa da irin abincin da ya saba da jikinsa ne. Albasan da kika saba miya da shi ya fi tasiri a magani a jikinki sama da albasan da baki saba amfani da shi ba. To ki samo jan albasa rabi. An samu abu guda nawa? Na farko an samo celery, na biyu an samo mene? Na uku an samo mene? Ha? Na farko an samo celery, na biyu an samo me? Na uku an samo me? Na hudu fa? Ha? Sannan na biyar ɗinsa sai a samo turmeric. Da Larabci ana ce masa kurkum, amma ɗanye. Bayi da suna da Hausa. Kuna ji? Idan kika haɗa waɗannan, sai ki samo adadin ruwa. Adadin ruwan da za ki sa, ana so ki sa lita 3. To ya za ki gane lita 3? Sai ki samo pure water guda shida. Sorry, akwai tamarin. Me tamarin da Hausa? Akwai guda hudu. Amma da tsoho da sabo wanne fi magani? Tsoho. Akwai dalili? Shi tsohon tsamiya, kuna ji na?
Tsohon tsamiya aka ce ma ya yi expire, ya zama flavor ne, kina sha zai sa ki zafin ƙirji. Sai a dafa shi. Kuna jina? Idan an dafa, yadda ake so ki measurement ɗin, kina ji? Yadda ake so a yi measurement ɗin, sai ki samu pure water guda ɗaya, tunda lissafin da za a muku ba za ku gane ba. In kika samu pure water guda ɗaya, sai ki samu kofi, sai ki zuba, sai ki raba pure water guda biyu. Rabin da ya baki, sai ki samu wani kofi a cikin gidanki, sai ki zuba. Wannan rabin da kika gani sai ya zama shine ma'auninki. Sai ki cika shi da safe kamar yadda ya zama rabin pure water nan, sai ki sha. In kin sha shi, ba za ki ci abinci ba sai bayan awa ɗaya. Bayan kin ci abinci da minti 30, sai ki sake cika wannan, sai ki sha. A lokaci ɗaya kin shanye pure water guda ɗaya kenan ko? A da rana ma haka zaki, da daddare haka zaki. Wannan shine yadda ake so mace ta sha wannan magani. To abu na biyu, waɗannan abubuwa da muke faɗa muku, sai kuma ya kasance akwai mata wanda kuma take fama da tsananin ciwon mara lokacin al'ada, kuma duk lokacin da ta je asibiti sai a ce lafiya kalau, bata da komai. Ita kuma aka ce da ta samo ganyen gwanda guda ɗaya, ta samo tsamiya guda huɗu, ta samo gishiri cokali ɗaya, ta samo ruwa lita 2, ta tafasa, ta sha da safe, ta sha da yamma. Ganyen gwanda guda ɗaya, tsamiya guda huɗu, gishiri cokali ɗaya da pure guda huɗu. Waɗannan abubuwa da muke gaya muku yana daga cikin abubuwan da aka yi tajruba a kai kuma aka samu nasara. Yanzu kamar misali wannan na parsley, kuna ji na? Bayan mun karanta shi, kuna ji? Bayan mun karanta sai muka ga wani hanya za mu yi. Akwai wani abu da Larabci ana ce masa tajruba. Bayan ka karanta magani, kafin ka fitar da maganin, sai ka ɗauki waɗanda za ka yi gwaji a kansu ka ga tasirin maganin, kamar yadda a likitanci ake yi da dabbobi. To kai kuma ka karanta, ka san yaƙinin, sai ka duba ka ga wasu al'umma ne suke da ciwon, wani tajruba za ka yi a kai. Akwai mutanen da na san suna fama da matsalan uric acid. Guda ɗaya kan ma ya ce min shi ya haƙura, har ma ya je an fara bashi maganin sihiri aka masa. Ran da ya fara shan ganyen da safe, ya ce ya yi fitsarin da ya kasance kaman kala na man gyaɗa. Ya ce tun da garin Allah ya waye, da ya tashi daga gadonsa ya tafi masallaci, ya ce min har lokacin da yake gaya min duk wani abin da ya shafi ciwon kafa na uric acid, Allah ya cire masa shi. To akwai matan da kuma ba ta da matsala na ulcer, ai ba ta da matsala na irin wannan infection, amma ita kuma ta je asibiti, duk gwajin da ya kamata a mata an yi, amma matsalar da take samu shine ita tana da matsalan ɗaukewan sha'awa. To wannan abin da aka ce dole sai an duba abu guda uku. Na farko, in an tabbatar da bata da matsala a lafiya, sai a duba a ga wani irin zama take a gidan mijin. Idan mace akwai yunwa a jikinta, rashin cin abinci dole ya haifar mata ɗaukewan sha'awa. Ya kamata ku kiyaye wannan. Kuna jina ko ba kwa jina? Yunwa, me yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba wa matasa shawara in suna da kuɗi su yi aure, in ba su da kuɗi ya ce su yi mene? Me azumi yake da shi? Yana rage mene? To yunwa yana rage wa mace sha'awa. Ɗaya kenan. Na biyu, idan mace tana da damuwa, yana ɗauke mata sha'awa. Na uku, idan mace aka aurar da ita ga wadda ba ta so, yana ɗauke mata sha'awa. Na huɗu, idan mace tana da wannan cuta, yana ɗauke mata sha'awa. To sai aka samu cikin ikon Allah duk bata da waɗannan matsaloli, kuma buƙatar da take da shi ɗin ko.
Tana ganin ya kasa mata, ko kuma tana so ta samu canji, amma kuma tana samun abinci daidai gwargwado. To ga shawarar da wannan malamin ya bayar. Yace na farko za ta samu qurnuf. Menene qurnuf? Bi qafun, qurnuf shine clove. Me clove? Clove, clove. Ha? To sai ta samu kaman cokali 3. Eh, amma kanamfarin kala biyu ne. Akwai kanamfarin da zaki ji yana da yaji, akwai wanda bai da yaji, haka ne? Ha? Wanda bai da yajin nan yawanci ana so kar ku yi amfani da shi, mafi yawa na Indiya ne, saboda ba za su zo da shi daga can ba sai sun soya dan muguntan kar ku shuka. Amma na South Africa kuma ya fi kyau, shi yadda ya fito daga inda ya fito daga gona haka suke packaging suke turo mana. To wannan wanda yake da ɗan yajin shi ake so ki yi amfani da shi. Sai ki samu albasa babba guda ɗaya, sai ki yanka. Idan kika yanka albasa, sai ki kawo tafannuwa guda pieces guda 3, sai ki sa, sai ki ɗora a wuta da lita 1 daidai, sai ki ba shi wuta. Idan kika ba shi wuta ya dahu, ya dahu, ya dahu, ya dahu, sai ki tace. Idan kika tace sai ki zuba masa zuma. In kika zuba masa zuma sai ki sake mai da shi kan wuta ya sake dahuwa. Idan ya dahu, ya dahu, ya dahu, sai ki sauke. In kika sauke sai ki sake tacewa. Kina da zaɓi biyu, ko ki sanya masa madara ko ki sha shi haka, amma awa 1 ake so kafin mace ta kwanta. Amma matan da take da al'ada ba a so ta sha, wannan take da gab za ta yi al'ada ba a so ta sha, mai ciki za ta sha. Sai matan da mijinta yake da matsala na naqsal hayawanatul manawiya ko faqratul mani, mana yana da matsalan ƙwayoyin halitta ko yana da ƙarancin ruwa na mani, kuma sun je asibiti har yanzu ba a dace ba, shi kuma albasa ake samu. Su ma mata akwai masu wannan matsalan. Albasa ake samu, sai ki samu albasa sai ki dafa albasa. Malam ya ce in kika dafa albasa ya dahu sosai sai ki tace, sai ki samu wannan albasan sai ki blending ɗinsa, sai ki sa masa zuma sai ki. To wannan yana yi wa mace, yana yi wa namiji. To sai namijin da aka ce ƙwayoyin halittarsa ba da iya aihuwa ba, shi ka dama ganyen mangwaro ake so a samu, aƙalla a samu guda 3, sai a niƙa su, sai a kawo albasa rabi. In aka yi mixing ɗinsu waje ɗaya, a zuba ruwan zafi, ana so ya sha da safe, ana so ya sha da yamma, ya sha na sati 3 ko na sati 2, da izinin Allah shi ma ana samun nasara. Da yawa ma cikin waɗanda suka yi Allah ya ba su aihuwa. To sai matan da take fama da matsala na amradul hasasiya, ciwon fata ko yawan kuraje ko wani abu ya fito mata haka, kurajen yana so ya bata mata fata. Ba abin da aka ce yana da tasiri wajen gyara fata da maganin kuraje ko da fungal ne, kama a samu ganyen ayaba a niƙa shi a shafe wajen, a bar shi bayan awa 1 zuwa awa 2 a wanke, sai kuma a nemo man kwakwa a dinga shafawa. Sannan akwai matan da take da matsala na zuban gashi sakamakon tana da dandruff, har yana sa idanta yana hazo-hazo. Ita wannan abin da ake buƙata ta kawai abu guda ɗaya ne, ganyen gwanda ake so ta samu. In ta samu ganyen gwanda sai ta jika shi ta yi blending ɗinsa. Bayan ta yi blending na ganyen gwanda sai ta ɗebe shi ta tsefa kanta. Ruwan ganyen gwandan ake so ta dinga wanke kanta da shi. In ta wanke kanta, jika kan da shi, sai ta ɗure, sai ta kawo leda da suke sawa ta ɗaura kan na awa guda, sai ta sa ruwa da gishiri ta wanke shi sati 1 zuwa sati 2. In ta yi a sati sau 2 ko sau 3, in Allah ya da ta rabu da shi.
To sai matan da take so yaranta suna fama da matsala na laulayi, domin idan genotype ɗin yaro ya zama AA ne, babu babban abin da ya fi damunsa kamar malaria. To shi wannan abin da aka ce ya fi tasiri shine dukan mutumin da yake da iyalai wanda malaria ya addabi gidan, suka ce ganyen gwanda shine ahammu shai, abu mafi girma da ya fi kamata a samu guda ɗaya sai a niƙa. In aka niƙa sai a cire ruwansa. Da safe ƙananan yara ana so ki ɗauki cokali ɗaya ki ba su, amma yana da ɗaci, ki haɗa musu da zuma. Babba kuma ana so ya sha cokali 3 da safe, cokali 3 da yamma. Suka ce to duk wani ciwon da yake iya taɓa garkuwan jikin ɗan adam, ko da na sanyi ne, ko da na typhoid ne, ko da malaria ne, in Allah ya da Allah yana ba wa mutum kariya cikin ikon Allah, saboda ganyen gwanda sinadaran da yake jikinsa yana da tasiri da yawa. Shi yasa hatta magidanta da suke da matsala na prostate enlargement da prostate cancer da matan da suke da breast cancer, in suna tafasa ganyen gwanda suna sha, yana rigakafi kuma yana maganinsa da izinin Allah. Sannan sai wani abu da ake ce masa asirin tuffa. Shi kuma ana so ne mace in tana da hali fa, ana so ta haɗa waɗannan abubuwa guda uku. Za ta samo celery, wannan ganyen, za ta samo parsley, za ta samo tuffa, sai ta haɗa su waje ɗaya, sai ta yi blending. Idan ta yi blending ɗinsu sai ta sanya masa zuma. In kuma tana da diabetes kar ta sa zuma. To wannan ana so a sati mace ta yi sau biyu. Celery, parsley, apple. Idan mace tana da hawan jini, tana da shuga, kuma tana da uric, tana da calcium, in tana amfani da shi yana boosting immunity ta kuma yana raba ta da wayannan cututtuka. Idan kuma ba ta da diabetes ta sa zuma ta shashi, shi kuma zuma a matsayin taste ne. Sannan mace kuma za ta iya amfani da kallu. Kallu wani abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da shi kuma sahabbai suka yi amfani da shi. Malamai da yawa suka ce ya yi tasiri sosai akan manya-manyan cututtukan da aka sani da waɗanda ba a sani ba. Musamman ki samu dabino kamar kilo guda, sai ki ɓare shi. Bayan kin ɓare shi, ki tabbata babu ƙwaro ko tsutsa ciki. Sai ki samu ruwa 25 liter, sai ki zuba masa ruwa 10 liter. Sai ki ɗebi wannan dabinon sai ki zuba, sai ki samo tsumma sai ki rufe saman. In kika rufe saman, yadda iska zai dinga shiga, za ki bar shi a cikin ɗakin ki sai ya yi kwana 40. Idan ya yi kwana 40, sai ki kunce roban a ledan tsumman, sai ki ɗaure, ki jijjiga shi, ki jijjiga shi, ki jijjiga shi. In kika jijjiga sai ki tace, sai ki cire ƙwallon daban, ki cire ruwan da dattin. Wannan ruwan da kika yi sai ki sake mayar da shi cikin jarkan. Bayan kin tsaftace jarkan, sai ki sake sa tsumma ki rufe sai ya kwana 25. In ya kwana 25 ya zama kallo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi albarka ma duk niyyar da aka yi da wannan kallo. Malamai suka ce idan kika samu kallo kika yi mixing ɗinsa da ruwa, first morning kafin ki karya ki sha, da rana kafin ki ci abinci ki sha, da dare kafin ki kwanta ki sha. Suka ce duk wata cutar da take jikinki, in kina da cuta na sihir ma a jikinki, in dai ciwo ne, suka ce Allah zai fitar da shi saboda fatawan Annabi Muhammad. Akwai bidiyo. Ai lokacin da nake faɗa ba kuma da hankali ba, musamman ke.
Dogo haƙuri, zan ba ku na farin jini wanda za ku yi mazajen ku su ƙara aure. Ko bai ba? Ha? Da samo dabino lita guda, kilo 1, sai a ɓare, a tsabtace shi, a tabbatar da cewa cikinsa babu ƙwaro ko datti. Sai a samo ruwa lita 10, sai a zuba shi a roba 25 lita, sai a samo wani tsumma sai a rufe shi yadda wani ƙwaro ba zai shiga ba kuma iska zai dinga shigansa. Sai ya kwana 40. Idan ya kwana 40, sai a ɗauko murfin roban sai a ɗaure, sai a jijjiga. Idan aka jijjiga shi, za a tace shi, a tabbatar da an fitar da datti da ƙwallon. Daga nan sai a sake ɗiban ruwan a mai da shi cikin roba. Idan aka mai da shi cikin roba, sai a sake rufewa. In aka rufe da tsumma yadda iska zai shiga ciki, sai a bar shi sai ya kwana 25. Idan ya kwana 25, ya zama kwana nawa kenan? To wannan in kika ɗauka da safe, za ki samu ruwan ɗumi ki mixing ki sha, za ki iya sanwa miya da shi, ya zama kallo. To wannan duk wata cuta da kika sani a jikin ɗan adam, in kika yi amfani da shi, da izinin Allah, Allah zai warkar da ke. Da wasu ƙasashen da suka ci gaba, wannan shine abin da suke ɗora masu ciwon hanta da duk wani ciwon da ake ga yana da girma. Hukumar lafiya ta duniya ta yi saranda, ta ce ba ta da magani, to wannan suke ɗora mutum akan magani. Ko rubuta? Na? Mai ciki za ta sha shi, za ta sha sosai ma. Sannan sai kallo na biyu, matan da take fama da tsananin ciwon kafa wanda aka tabbatar a asibiti tana da uric acid, ita kuma tufa ake so ta samu guda ɗaya, ba amma kore ba ja ba, sai ta yanka. Idan ta yanka shi, za ta yanka shi kimanin yadda za ta yi sliding ɗinsa. Daga nan sai ta samo leman tsami guda ɗaya, sai ta yanka tafannuwa guda uku pieces, sai ta sa ruwa lita 1. In an jiƙa shi da magariba ne, in gari ya waye ya jiƙa, shi ake so a fara amfani da shi. To wannan ma yana da tasiri sosai wajen magani da rage ciwon sauransu. Sannan kuma ana buƙatar mace da take da matsala breast cancer, matar da take fama da matsala na cutar breast cancer za ta iya amfani da waɗannan abubuwa kamar haka. Za ta iya samun garin habbatus sauda, za ta iya samu, tunda za mu kwatanta muku yadda za ku gane, ta samu kamar cokali 12, ta samu garin kustul hindi albahari cokali 6, ta samo zuma lita 1, sai ta yi mixin su. Kullum da safe ana so ta ɗauki cokali ɗaya, amma kafin ta sha za ta samu ɓarin tafannuwa guda ɗaya. In za ta iya jurewa, ta tauna tukunna ta haɗiye, sannan sai ta sha wannan cokali guda ɗaya. In ta sha shi, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa ɗaya. Za ta yi da safe, za ta yi da rana, za ta yi da yamma. Sannan kuma inda take da lalura na ƙurjin kaman kansa ɗin, za ta yi ɗiban concoction ɗin zuma da garin habbatu sauda ta shafa shi a wajen. Wannan Sumayya Khalid Bafaranshiya ce, ta ce ta samu cutar kansa, an yanke ɗaya nonon. Ta ce ɗayan ma likita ya ce zai yanke, amma likita ya ba ta shawara, ya ce ko ya yanke ko bai yanke ba, ba za ta wuce wata 6 ba za ta mutu.
Domin kansan ya ci jikinta. Ta ce ta zo tana kuka tana gaya wa mijinta. Sai mijinta ya lallame ta, ya lallashe ta, ya ba ta haƙuri. Ya ce, ke ba musulma ba ce? Ya ce ai shi ba Allah ba ne. Ya ce kuma Allah ya saukar da ciwo, ya saukar da magani. Ya ce da ni da ke in muka koma ga Allah, muka tashi muka tafi ɗakin Allah, muka je muka gaya ma Allah kukanmu, muka yi ɗawafi, muka yi tawassuli da sunayen Allah mai kyau, muka ɗauki ruwan Zamzam muka sha, muka ɗauki abin da muka sani muka yi amfani da shi, muka gaskata maganan Annabi, Allah bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da magani. Ya ce ba za mu bar ƙasan ba sai Allah ya warkar da ke. Haka kuma aka yi. Da suka tafi umra, suka yi entry visa, suna da wata 6, ta ce sai suka fara wata na farko. Har ta haɗu da matan Turkiya, ta ce ga halin da take ciki. Ta ce ta kai matsayin da riga ma ba ta sawa saboda gyamban ya fara taɓa nonon har yana ruwa. Ta ce a lokacin 'yan Turkiya ba su kyamace ta ba, suka ce kin zo gindin magani.